Shin kun san da cewa 'yan ƙasar North Korea suna ɗaya daga cikin 'yan ƙasashen da suka fi kowane 'yan ƙasa karɓar matsi da kuma shan wahala a duniya? Na farko, time ɗin da suke amfani da shi a ƙasar North Korea ya bambanta da time ɗin da muke amfani da shi a wajen duniya. Su kalandar su ma daga 1912 ta fara irgawa. Na biyu, idan ana zaɓe a ƙasar, ɗan takara guda ɗaya ne, ba shi da abokin hamayya, kuma dole sai ka je ka zaɓe shi. Idan baka je ka zaɓe shi ba, ko kuma idan ka fito takara tare da shi, na uku, idan kana namiji, duk bayan kwana 15 sai ka je ka yi aski, ga dokar a sama. Doka ta biyu kuma ta mata ne, ita kuma style guda uku aka yadda su aski, su kitso da shi. Kuma sannan doka ce ba a kwaikwayon style ɗin askin shugaban ƙasa, idan ka kuskura ka kwaikwaya, fiw. A ƙasar North Korea doka ce a saka blue jeans. Ƙasar North Korea babu wani democracy, babu kuma wani freedom of speech. Idan ka kuskura ka je ka faɗi wata bakar magana akan shugaban, kai tsaye za a kashe ka, babu wasa. Ƙasar North Korea ya zama wajibi kai aikin soja in dai kai namiji ne, kana kaiwa shekara 18 sai ka je ka yi bauta na shekara 10. A ƙasar North Korea, idan kai ɗalibi ne a makaranta, kai zaka siya kanka kujera da desk da komai da komai kai kanka. Ba za ka siya kanka ba sai dai kar ka je makarantar. Da yawa daga cikin 'yan North Korea ba su san me ke faruwa a wajen North Korea ba, ma su san me ke faruwa a wajen duniya ba. Shugabannin suna tsoron saboda kada su ji daɗin duniya su bijire musu. Kowane irin aiki kake a ƙasar North Korea, baka isa an biya ka albashin sama da $5 ba a wata. 'Yan ƙasar North Korea ba su yarda da kowane irin addini ba. Ba su da addini, idan aka kama kana yin wani addinin ma hukunta ka za a yi. A ƙasar North Korea ba a jin waƙa ƙasar waje, kuma ba a kallon fim ɗin ƙasar waje. Iyaka wannan TV channel ɗin guda uku su zaka dinga kalla har ƙarshen rayuwarka. Sojojin North Korea su ne mafi girma na huɗu a duk duniya, to an ce kowa sai ya zama soja a ƙasar. Wannan shine shugaban ƙasar North Korea, kuma kala askin shi akan shi, in ka kai wannan askin, kai da mai fito da kai a prison kuma sai dai ta Allah jaka a ruwa. A gurguje dai, North Korea tana tsakanin Japan da China, akwai South Korea, akwai kuma North Korea. A haɗe suke tsakanin North da South Korea suka rabu, kuma a halin yanzu akwai wani faɗa da ake tsakanin su wanda zan kawo muku rahotannin gobe. Tambayar ita ce, shin zaka iya zama a ƙasar North Korea kuwa? Allah ya sa mu dace.